Na ci gaba.
Haka za ta yi aikinta, za ta yi niyyarta, za ta sanya ihraminta, amma za ta zauna ta jira kamar yadda ya samu Nana Aisha, Allah ya yarda da ita. Sun zo suna aikin hajji tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, jini ya zo mata. Don haka Annabi ya ce da ita if'ali ma yaf'al hajj, ki aikata abin da duk mai aikin hajji yake aikatawa, gaira Allah ta tsofi bil bait, kawai dawafi ne ba za ki ba. Haka duk matar da jini ya zo mata za ta yi ihramin ta, za ta yi komai. Idan jini ya ɗauke kafin 8 ga wata, sai ta je ta yi umarta, ta sauke umara. Idan bai zo ba, sai ta haɗe shi ta yi aikin hajjin ta kawai. Bayan an dawo daga aikin hajji, sai ta je kamar Masjid Aisha Tan'im, sai ta ɗauko niyyarta ta umra. Kaga ta yi aikin hajji, ta yi umra. Wannan shine abin da ya kamata mace mai al'ada ta yi, wallahu a'lam.
Sai tambaya ta biyu, wannan yake cewa dawafin nafila shi ma ana masa aski da sa'ayi?
Dawafi na nafila ba a masa aski kuma ba a masa sa'ayi. Ai umra ne ake aski, ake sa'ayi, amma dawafi na nafila kawai za ka yi zagayenka ne kawai, ka yi zagayenka ka gama guda bakwai, sai ka zo ka raka aka guda biyu, rakatai tawaf, shi kenan ka gama. Shi ne abin da ya kamata ka a kula da shi. Allahu a'lam.
Sai tambaya ta uku, wannan yake cewa ana yi wa sa'ayi nafila? In mutum ya gama sa'ayi zai yi nafila kamar yadda ya a dawafi?
A'a, ba a yi wa wani sunan shi, ba a yi wa sa'ayi nafila, ba a yi. Idan mutum yana sa'ayi baya masa nafila, dawafi ne kawai ake masa nafila raka'a biyu. Kowane dawafi shi kuma da dawafin umra da wanda ba na umra ɗin ba.
Sai wannan yake cewa wani ne yake so ya yi wa wani aikin hajji ko umra, yana so ya yi wa wani aikin hajji ko umra, ya zai yi?
Wanda zai yi wani aikin hajji ko umra
Da niyyar yin aikin hajji.
Zai yi niyya ce labbaik Allahumma umratan an Zainab, labbaik Allahumma umratan an Zubair, labbaik Allahumma umratan an Sulaiman. Sai mutum ya sa sunan wanda zai wa umra din, ya sa sunansa. Dole sai ya ayyana sunansa. Bai ayyana sunansa ba, malamai suka ce kamar bai ba, ya yi wa kansa kenan. Kuma ya halatta mutum ya yi wa ɗan uwansa aikin hajji ko umra idan ya taɓa yin shi. Ka'idar yi wa wani aikin hajji ko yi wa wani umra shine ya zama kai da za ka yi masa ɗan ka taɓa yi, saboda hadisin Shubruma, wani ya zo a aikin hajji, Annabi yana cewa labbaik Allahumma an Shubruma, labbaik Allahumma an Shubruma. Sai Annabi ya ce wa man Shubruma, waye Shubrumata? Sai ce akhun li aw qaribun li, ya ce dan uwana ne ko kuma wani na kusa da ni. Sai Annabi ya ce shin ka taɓa yin aikin hajji? Sai ya ce a bai taɓa yi ba. Sai Annabi ya ce hujja an nafsi thumma hujja an Shubruma, ka yi wa kanka aikin hajji sannan ka yi wa Shubruma aiki. Kenan ana yin aikin hajji ne ga wani idan ka taɓa yi, sai in kai ka taɓa yi. Kar mutum ya zo bai taɓa yi ba kawai ce zai yi wa babansa ko zai yi wa maman shi. Yana da kyau mutane su kula. Sannan kuma malamai suka ce shi mamaci ba sai an nemi izinin sa ba in za a yi mai hajji. Wani misali mutum yana da babansa ko kakansa ko maman shi, ba sai ya nemi izinin ta ba, tunda ai tana mace ko yana mace. So ana iya yi musu ko ba sau ɗaya ba sau biyu ba, duk yadda aka yi an ga dama ya yi, babu laifi. Allah ya yafe mana ya ba mu dacewa.
Sai mai tambaya ta gaba yake cewa mai alhaji zai in ya gama aikin umrar shi, me zai yi?
To gaskiya ne, yanzu kamar alhazanmu da suke yin aikin hajji na tamattu'i. Aikin hajjin tamattu'i shine wanda mutum zai yi umra, idan ya gama umarar sai ya sauke umra, zai zauna a Makka da kayansa a jikinsa har sai 8 ga wata. Kenan idan ya gama umra ya zama halal, zai rayuwarsa kamar yadda yake a Najeriya ko yake a wata ƙasa, bai da damuwa. Ya ci gaba da zuwa harami yin sallah da dawafi na nafila.
Karatun Qur'ani da zikiri da ayyukan alkhairi. Muna kira ga alhazai su yi ƙoƙari su lazimci zuwa harami sallah. Da yawa alhazanmu kawai sai mutum sai ya je ɗakin sai kunna AC ya ta bacci kawai, ba su da aiki wasu sai cin abinci. Ba daidai ba ne wannan. Duk wanda ya yi sallah a masallacin harami fa ladansa ya fi mutum da ya sallah a Najeriya da ninki 100,000. 100,000. To mutum yanzu ya yi wannan asarar saboda Allah? Ai bai kamata mutum ya wannan asarar ba. Sai su zauna su ta aikinsu kawai suna kwance a gidansu a ɗakunan alhazansu. Da wannan gaskiya ba daidai ba ne, kuskure ne.
Sai mai tambaya ta gaba yake cewa menene hukuncin ɗaukan umra daga Masjidu Aisha Tan'im kenan?
To yawanci alhazai suna da wannan ɗabi'ar, idan sun gama umararsu ko sun gama aikin hajjin sai su ta zuwa Tan'im Masjid Aisha sai su ɗauko umra a can. To asali shine Nana Aisha lokacin da al'ada ta same ta larura ta zo ba ta samu ta yi umrarta ba. Sai annabi ya sa ta kammala ta aikin hajjinta. Sai kuma daga baya bayan ta gama sai ya ce wa Abdurrahman ɗan uwanta kenan, ya ce a ɗauke ta a kai ta Masjidu Aisha ta je ta ɗauko niyyar umrarta. Wannan shine asalin yin umra a Tan'im kenan, asalin umra a Tan'im. Haka tana da larura kuma annabi ne ya sa ta je. An tambayi Imam Ata wani magabaci cewa shin wannan umra da mutane suke za su yi a Tan'im suke ɗauka ta halatta ko ba ta halatta ba? Yace to shi ne ba zai iya cewa komai ba, ko akwai lada ko ba lada bai sani ba, ko akwai lada ko ba lada bai sani ba. Su dai babu laifi, wasu suna yi, wasu kuma suna cewa abin da ya fi dacewa a je Madina. An je Madina sai a je a ɗauko niyya, shine umrar da babu shakka ne a kanta. Babu shakka a kanta. Ana yi gaskiya, mutane suna zuwa suna ɗauka sai umrar su a nan Tan'im. Sai dai kar a yawaita, kada abin ya zo ya wuce gona da iri. Wani zai ce ma ya umra 20, wani ya yi 30 ma sauransu. Amma dai lafiyayyar umra wanda mutum zai koma miƙati, koma Madina ya je ɗauko sai Allahu ta'ala alam.
Sai tambaya ta gaba ke cewa wannan ba shi da kuɗin hadaya zai yi hukuncin wanda ba shi da kuɗin hadaya?
To hadaya yanzu ta zama abin da ta zama gaskiya, ta yadda wato kuɗin ta yi tsada, amma ana cewa yanzu bana wajen riyal 800. To guzurin alhazan ma gaba ɗaya dala 500 ne ko 400. Duk dala 100 riyal 300 ce da 70 ko da wani abu makamancin wannan. To kaga idan mutum ya ce zai je ya yanka da wannan guzurinsa, to gaskiya zai kwashe wataƙila fiye da rabin ko wajen rabin abin da ya mallaka. Mutum ya yanka ya yi kyau gaskiya, mutum ya yanka ya yi kyau ba laifi, yana da hali yana da guzuri. Ko mutum ya zama bai da guzuri, ya zama bai da hali, sai ya azumi guda 10, kamar yadda Qur'ani ya ce wanda ba shi da hali ya yi azumin kwana 3, salasata ayyamin fil hajji sab'atin idza raja'tum, guda 3 a hajji, kwanakin hajji kenan, sai kuma guda 7 idan ya koma gida. To yanda ake wannan azumin shine malamai sun yi saɓani. An ce fil hajji, wasu suka ce a kwanakin Mina, a kwanakin Mina ɗin nan sai mutum ya yi wannan azumin guda 3. Wasu kuma suka ce kwanakin da yake yin umra, in ya shigo Makka zai umra, nan kwanakin da zai na zaman umra sai ya azumin sa. Duk da yadda za a yi ya gama azumin nan kafin, wato ya gama azumin nan kafin ya gama aikin hajji. Amma guda 7 kuma sai ya koma gida, kuma ba dole ne a yi su a jere ba, za a yi su daban-daban yadda aka ga dama. Kenan wanda yake cikin talauci bai da hali, Alhaji da bai da hali bai da iko, Sai ya azumi guda 10, guda uku a hajji, guda uku kuma idan ya koma gida Najeriya. Amma za ga wasu suna da kuɗin gaskiya, kawai ba sa yi ne, sun ga ya tsada. Da yanzu an buga an ce kuɗin Najeriya zai kai wajen nawa kenan?
200,000 da wani abu.
200,000?
Da wani abu, eh.
Kaga Alhaji in ya buga ya ga kuɗin na yawa, sai ga wanda ya azumin sa. Wani mutum bai da hali ya azumi kawai, yana da hali ya yi. Amma ya kamata mutane su gane cewa shi wannan jini da ake yankawa,
300.
Wato jinin hadaya da ake yankawa, ba wai na azaba ba ne, ba hukuma ba ne ba, neman lada ne. Tunda ibada kala kala ce, akwai wanda ake yin ta da gangan jiki, akwai wanda ake yin ta kuma da aljihu baki ɗaya. So ba laifi dan mutum ya yi, ya sa kuɗinsa a musu, ya nuna wa Allah cewa Allah ya hore masa, sai ya abin insha Allah ta'ala.
Sai wani
ba mu ikon yi kuma ya buɗe mana, ya yassare mana. Allah ya ba mu kuɗin da za mu yanka da.
Ce shin dole ne zuwa Madina aikin hajji?
Idan mai aikin hajji ya je aikin hajjin sai ya gama gaba ɗaya, bai je Madina ba, aikin hajjin sa ya yi, ba komai a gare shi, aikin hajjin sa ya yi, ba komai. Kamar yadda muka yi bayani, baya cikin rukunan aikin hajji zuwa Madina, amma dai abu ne mai kyau kuma falala ce. Mutum zai zo ya yi ziyarar masallacin Annabi ko ya sallar nan ya samu lada dubu dubun nan, ai kaga abu ne mai kyau. Sannan zai ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai ziyarci kabarin Abubakar da Umar da sauran sahabbai, zai je ko zai je kuwa. Wannan duk abubuwa ne masu kyau, kuma malamai sun kwadaitar a yi, ana zuwa kuma ana yi. Amma zai iya yiwa wani ya zo a makare, wani yana da uzuri, wani ɓallowa ya daga wajen aikinsa, ba za ma a ba shi dama ya yi wadatattun kwanaki ba, ko jirgi ya kira shi kafin ya gama. In ya tafi gida, aikin hajjinsa ya yi, aikin hajjinsa ya yi, ba rukuni ba ne ko kuma a ce sai an yi wani adadin kwanaki na dole a ciki, ba dole ba ne gaskiya. Wallahu a'lam, Allah dai ya daɗa ganar da
Shine menene ba a so mutum ya yi idan ya ɗaura ihrami? Abubuwan da ba a so mutum ya yi idan ya riga ya saka ihrami.
To, kana nufin me kake nufi da wannan tambayar?
Wanda ya ɗaura ihrami zai tafi Makka ya umra, ko kuma ya ɗaura ihrami ya ɗauki niyyar aikin hajji daga Makka zai tafi, ya tafi Mina ko Arafa.
Na'am. To na ji, gaskiya ne, mahzuratul ihram kenan, abubuwan da aka haramta idan mutum yana da ihrami yayi. Gaskiya ne, ba a faɗace faɗace da zage zage, ba a yi. Sannan ba a yanke farce, ba a cire gashi, ba a fesa turare, ba a yin farauta, kashe dabbar farauta, duk waɗannan abubuwan ba a yi, dukansu ba a yi. Akwai abubuwan da suka shafi mata su kaɗai, akwai wanda suka shafi maza. Kuma mata ba sa sa safa, ba sa sa niƙabi, sai dai in fitina, akwai fitina, macen da in ta bar fuskarta a buɗe zai zama fitina, wannan za ta iya sa niƙabi ta rufe fuskarta. Don ita mace kayan jikinta shine ihraminta, kayan jikinta shine ihraminta, kayan jikinta shine ihraminta.
Kenan takurawa da wasu mata suke dole sai sun saka fararen kaya kamar yadda maza suka saka baya cikin abubuwan da ake buƙata.
Ba dole ba ne gaskiya.